Amma abin da ke shahararre shi ma, annallazi ramahu, wanda ya wannan halbi har ya zo mai, shine Marwan bin al-Hakam, Marwan dan Hakam. Asabahu, da ya halbo wannan mashi ya sami Talhat bin Awwam fi qadamihi, akan dudduge ne, ya same shi akan dudduge ne. Makana isabatin qadimatin, sai ya tarar da wuri wanda yake da dadde, dama wuri ne mai makami, an taɓa yi mai makami wannan wuri. To yanzu ko sai kuma an ka halbo wannan dan kibiya sai ya zo wannan wuri, ya kake gani? To fa mata minha radiyallahu anhu, akan wannan makami Allah ya karɓi rayuwarsa. Wa huwa yuhawilu man annasi an alqitali. To wani lokaci na wannan dan kibiya ya iske shi, ya tarar da shi ne, wa huwa yuhawilu, yana juyar da mutane, mana nasi, yana hana mutane, an alqital, dangane da yaki, mana yana kore su, yana hana su, ku tsayar da yaƙin nan, a bar shi, yana hana musu wannan yaki. Sai wannan abin ya iske shi. Mala ya ce walamman tahat hadhihi al-ma'arika, lokacin da wannan ma'arika ta kai ƙarshe, qutila al-kathiru wa qutila al-kathiru. Mala ya ce an kashe da yawa, an kashe mutane da yawa, wa khasatan, keɓantama, fi difa'i an jamali Aisha, keɓantama wanda an kashe da yawa, wanda suke keɓanci sun zo suna tarire Aisha, ma'ana kar a kawo gare ta. To su an kai kashewa da yawa. Li'anna, saboda ita Aisha, kana ta kasance tumathilu, suna misalta ta, tamkammi ramzan lahum, tamkan wata alama, wata tuta ta su. Kun san zo ana yaƙi, ba ku yarda a yada tuta ku ƙasa. To sun ga ɗauki Aisha ita tamka ita ce tutar su, wajen ba ta kariya ne an kashe da yawa daga cikin su. Shi yasa mala ya ce yastab siluna fi difa'i anha, sun mayar da hankalinsu wajen su ga sun kare ta. To wannan lokaci na anka ta kashe da yawa daga cikinsu. Mala ya ce walidhalika, saboda wannan, bimu jarridi an saqatal jamalu, saboda faɗuwa wannan raƙumi, ma'ana ta sanadiyar faɗuwa wannan raƙumi da yake Aisha take a kansa, to wannan lokaci ne hadi'atil ma'arika, yaƙi ya kwanta. Wasu athar sun ba da cewa da mutane suke ta ganin ya ne kamata a tsayar da wannan yaƙi, wai ana kamata a kwantar da wannan yaƙi, an gaza dakatar da shi, ya ne kamata? Sai wasu suna ganin in ba raƙumin teniya ba an ka soke na Aisha haɗu haɗe, yaƙi ya tsaya. Yana ya samu wasu wanda sun ka soke shi. Da shi yasa nan malam bai kawo, bai zo da wannan bayanai ba. Shine malam ya ce walidhalika, saboda wannan, bi mujarridi an saqata jamal, ta sanadiyar faduwar raƙumin Aisha, hada'atil ma'arika, sai yaƙi ya kwanta. Wanta har ta kai ƙarshe. Wanta sara Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Wannan yaƙi, mala ya ce ɓangaren Ali shine sun samu cin nasara, amma wa in kana sahih, mala ya ce ko da shi magana wa ingantatta, annahu lam yantasir ahadun, cikin ɓangarorin gabi ba wanda za a cewa samu cin nasara. Saboda me? Tsakanin su ne, inda da wasu makiya ne can, yaƙin cikin gida misali, yaƙin cikin gida, bari yi muku wani misali dan ka san da su wannan sahabbai matsayin su gare mu. Da Allah, Allah taqdir, Allah ya tsare, sai mu zo mutum ya zo cikin gida, sai ya tarar da baba ne da ma'aifiya suna faɗa. Sai watakila guda ka da guda. To akwai cin da wa cewa samu cin nasara. Duk gida ce fa. Ko ba haka ba, ana zuwa ta faɗi. To haka na su sahabban gare mu yanda ake son mu ɗauke su, yanda ka san faɗan cikin gida ne. Mu yanzu muna musulmi ne, abin da ya faru muke karantawa, yalla mun fahimta. Muke karantawa domin mu san tarihin mu na musulunci, kuma domin mu san da jarabawa tana iya shigowa cikin musulmi. Ba wai dan mu karanta ba ya zan ado gare mu, mu ta jin daɗi, ai gashi abin da ya faru, yadda mun fahimta. Saboda tamkar cikin gidanku ne, in ka ga ma'aifinka da ma'aifiya suna faɗa, Wataƙila ma'aifin ta kada ma'aifin ko shi ya kashe ta, ai ba za ku fada kuka hodi ka ce wallahi ba bargo ne. Ai bai faɗuwa ko? To haka ne su sabai ake so mu ɗauke su. Wannan ana karanta shi ne akan babin lalura, yalla mun fahimta. To shine mala ya ce magana dai ingantatta wanda ya kamata mu sani, annahu lam yantasir ahadun, cikin su ba wanda za a cewa samu cin nasara, walakin sai dai abin da za a faɗa shine a ce khasira al-islam, musulunci yayi hasara, wa khasira al-muslimuna, kuma musulmi su yi hasara fi tilka al-ma'araka, a cikin wannan yaki, saboda an kashe da yawa daga cikin musulmi. Yalla mun fahimta. To bayan yaƙin nan ya ƙura ta lafa, shine ma ya ce ba'dal ma'arika, bayan yaƙi abin nan, bayan an gama wannan yaƙi. Mala ya ce falamman tahatil ma'arika, lokacin da wannan yaƙi ya kai ƙarshe, sara Aliyun radiyallahu anhu, sai Ali ya kasance ya murru bainal qatala, ya taho yana binciken wanda an kashe. Kun san wannan shine daman idan an ƙara yaƙi ana zakuwa a bincike wanda su an kashe. To sai da Ali ya zo, fa wajada Talhata bin Ubaidillah, subhanallah, sai tare da Talha dan Ubaidillah an kashe shi. Faqala, sai ya faɗa ba'ada an jalasa, ba ya zamanar da shi. Kamar ka iske gawa, ka san gawa idan ba ta bushe ba kana iya zamanar da ita. Shi yasa wajen wanka ma ake zamanar da gawa, sai a dan matsa cikin ta, akwai wani abu a cikin gindi sai ya fita. Eh, tunda ba ta bushe ba. To yanzu gashi ya tarar da an kashe Talhatu bin Ubaidillah, sai ya sabko daga abin hawansa. Ba'da an abin na ajalasahu, bayan ya zaunar da shi, ga abin da ya faɗa. Wa masaha turaba aw wajhihi, kuma ya shahe ƙasa akan huska tai. Ga abin da Sayyidina Ali ya faɗa, ya ce azizun alayya, abi yana zama damuwa gare ni, an araka, har idan ni ganka mujalladan, kana kwance, kana cikin halin damuwa. Har idan ni gane ka mujaddalan, to azizun alayya kenan, abin yana zama damuwa gare ni. Allahu akbar. Tahatan nujumi sama'i, ƙasan tauraron sama, mana har idan ni gane ka a cikin wani hali, shi yake nihi, har idan ni gane ka a cikin wani hali kana kwance ko cikin damuwa, to abin yana zama damuwa gare ni, in yi Sayyidina Ali. To balantana an kashe shi haka. Yace ya aba Muhammadin, ya kai baban Muhammad. Wa baka Aliyun, Sayyidina Ali yayi kuka radiyallahu anhu. Wa qala, ga ma abin da ya faɗa, ya ce wadittu, wallahi na so, anni mittu, a ce ni na mutu, qabla hadha, gabane in ga mutuwar Talha, bi 20 sana, da shekara 20, a ce dai babu wani duniya ne. La ilaha illallah, saboda soyayya da ƙauna tsakaninsu. Mala ya ce wa kadhalika, haka dai Sayyidina Ali, wa kadhalika, haka ra'a Aliyun, Sayyidina Ali yaga Muhammad bin Talha, yaga Muhammad dan Talha, shi ma an kashe shi, dan shi, yanda an kashe uba, dan ma an kashe shi. Fabaka, yayi kuka. Wa kana Muhammad bin Talha, ya kasance shi wannan Muhammad dan Talha, yulaqabu, ana mai laƙabi da mi? Bi Sajjad. Sajjad, ma mana sajjad? Ma'ana mai yawan sujada. Kama a ce sawwama, sawwam, kama mai yawan azumi a ce kira, ya kira sawwam, kama yanda abin nan annabi ya mawaga take Hafsa sawwama. Afwan, Allah ne ma da kai ne karantar da annabi bayan wani al'amari ya shiga tsakanin annabi da matarsa Hafsa, ha annabi ya rabu da ita. Kai tsaye Allah turo mala'ika Jibril, ya ce a ta a faɗa ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Hafsa da ya sake ta ya mayar da ita, li'annaha sawwama qawwama, eh, saboda azumin nafilfili take kuma ga qiyamul layli, a mayar da ita. To ashe mata idan suna son samu daraja ga Allah, su kasance masu ibada. Mijinki ko ya so ya walakanta da ke, baya iyawa, amma in kin zanga kinan shige-shigen gidajen bokaye, to kullum kuma ke an walakanci. Amma idan kin ka riƙe Allah, kin ka riƙe sunnan annabi, mijinki ko Fir'aun na sai ya duko. Ku diba Fir'aunu, dan mi Aish Asiya matarsa ta samu cin nasara, Allah ya nuna ai aljanna ce, kuma Fir'aunu ya kasa yi mata komi na azaba, saboda imaninta da Allah. Fir'aunu ya barta, Da Annabi Musa samu cin nasara da 'yan sihiri, tatto tana murna, ta bayyana murna ta in dama tana ɓoyewa, ta nuna ita bayan Annabi Musa take. Fir'auna ya ce a kamo ta a mata azaba, an ka ɗame ta ana mata azaba daban-daban. Ta ce rabbi bin li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Ta ce ya Allah, gina min gida a cikin aljanna, ka tsira da ni daga sharrin fir'aunu da aiki irin nashi, ka tsira da ni daga mutanen suke azzalumai. Annabi ya ce ana mata azaba tana dariya. Ko da an yi fir'auna ya gigice, ya ce a tashi min hazihil majnuna yu'adhibuha wa tadhaku, ba kuma mamaki mahaukaciya wannan ana mata azaba dariya take yi. Annabi ya ce ita ko an nuna mata gidanta ne gidan aljanna, tana dariya ta ga gidanta, kaga saboda imaninta da Allah. Kaga ashe mata ku kasance masu da'a ga Allah, masu da'a ga annabi, masu biyayya ga mazanku, ku ga yanda Allah zai kankama ku, zai darajanta ku, ba wanda ya isa shi muku walakanci. Na gani, amma abin da yasa da yawa ake walakanta ku, kuke samun azaba daban-daban ƙarƙashin mazaizayanku, saboda ba ku da'a ga Allah. Imanin ku, addinin ku, addini na wasa. Shi yasa mace idan suna hushi su da miji, sai ta ce ma ba ta sallah. Ka san ko babu hankali. Ko ta da ta bayan sallah ta ce ba ta yi, ko ta ga dama kamar shi na ta kai ma. To wannan za su samu yarda Ubangiji. Wannan ta bata mai da rai sai ta ki sallah, to sallah ma ba a yi. Allah ya sauka. To shine kun ga wannan baiwa Allah shi yasa ta samu daraja, kuma Allah ya karantar da annabi tana daga cikin matanka cikin aljanna. To shi wannan Muhammad bin Talha ana mai laƙabi da Sajjad, ma'ana mai yawan sujada. Saboda mi? Min kasarati ibadatihi radiyallahu anhu, saboda yawan ibada ta ga Allah. Wallahi ku riƙe Allah, duk wanda ta riƙe Allah, duk wanda ya riƙe Allah ba zai kume ta ba duniya da lahira. Amma idan kana son ka kume ta ka walakanta, ka bar Allah. Da inda mutum ya bar Allah to wahalar duniya kuma ta zo mishi kakin ta lahira. Allah ya kare mu. Mala ya ce wa kullu sahaba, dukkanin sahabbai duka. Mala ya ce bila istisna'i, ba aka wai istisna'i ba a ce ma banda su wani, duka sahabbai allazina waɗanda sharaku fi hadhihi al-ma'arika, wanda sun kai musharaka a cikin wannan ma'arika, wannan yaki da anka dukkanin su nadimu, su yi nadama alama waqa aka abin da ya abuku, dukkanin su yi nadama. Kaga kuma annadamatu tauba. Ko mutum na da laihi, idan tuba yayi nadama abin da ya aikata, wajen Allah ya tuba ne, Allah zai karɓi tuban shi. Mala ya ce wabni Jurzum, shi wannan Ibn Jurzuz haza, wancan wanda an kashe, wanda an ce ya kashe Az-Zubair bin Awwam, dakhala ala Ali, ya shigo wajen Sayyidina Ali, wa ma'ahu, tare da shi Saifu Zubair, yana ɗauke da takobi na Zubairu, yana ta ganin kamar da yawo wani bajinta ne. Ya kulu, hai ma yana ta cewa qataltu Zubaira, ai na kashe Zubairu. Yana ta faɗi wannan, qataltu Zubaira, na kashe Zubaira. Sayyidina Ali bai jiya ba. Falamma sami'ahu Ali, lokacin Sayyidina Ali ya ji shi, qala, sai Sayyidina Ali ya ce mai, inna hadha saifa, kaga wannan takobi da kake doke, talama farraja karɓa an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan takobi da kake doke na sayyidina na Zubair bin Awwam, qala da yawa ma shine talama, so da yawa farraja ya kuraye alkarba bakin ciki an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan takobi ya yaye ma annabi bakin ciki, kuma kai gashi ka ɗauko ka kashe mai shi, kana ganin kamar kai jarumta. Sun maƙala, sai Sayyidina Ali ya ce mai, dan haka bashir qatila ibni Safiyata bin nari, wanda ya kashe dan Safiya, albishirin shi da huta na jiro ne. Saboda Zubair bin Awwam dan Safiya ne, shi tabbashi annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, saboda shi annabi dan Abdullahi ne, shi ko Zubair dan Safiya ne, Safiya bintu Abdul Muttalib. Walam ya'dhillahu bid-dukhul alaihi, daga nan Sayyidina Ali ya ce dai shi ƙara abin nan huskanto shi, dai shi ƙara zawa wurin shi, ya kore shi, kuma ce ka tai, albishirinka da huta tana jiranka. Mala ya ce walam manta hatil ma'arika, lokacin da wannan yaƙi ya zo ƙarshe, akhadha Aliyun radiyallahu anhu Sayyidina Ali sai riƙi ummul mu'minina, uwan mummunai Aisha radiyallahu anha. Ma'anar da an ce fa akhadha, ya bata kulawa ta musamman, wa arsalaha, sai ya tura ta abin nan mu'azzazan, tana mai daraja, mu'azzazatan kai, tana da daraja, wa mukarramatan, kuma tana da daraja dai, abin girmamawa, abin darajantawa. Ya tura ta ina? Ila Madina, ila madinatin Rasul sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Madina annabi. Kenan bayan wannan kura ta lafa, ya ba ta kulawa, an kai mata shiri da rakiya da komi, an ka tura sojawa ta da ita, da su bar ta sai sun kai ta can, aiwa masu ba ta kariya sai sun kai ta Madina, can ɗakin ta gida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama amarahu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya mai umarni. Ashe wannan annabi ya mai umarni ma. Ga hadisin za mu gani. An Aliyin, daga Ali da kanshi, kala ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sayakunu bainaka wa baina Aisha ta amrun. Kashi annabi ya ce tsakaninka da Aisha wani al'amari zai kasance. To annabi na raye ne ya karantar da shi wannan. Qala Aliyun, Sayyidina Ali da ya ji wannan sai ya ce, fa ana ashqa'ahum ya Rasulullah? Yace ya Rasulullah, kai annabi Allah, fa ana ashqahum ya Rasulullah, ma'ana ni ne mafi laihi, ma'ana ke ni ne na san na laihi, abin da zai shiga tsakanin ke ni na dai ma'abuci laihi ko, kamar yana tambaya annabi. Kala sai annabi ya ce mai la, ba kai ne mai laihi ba, walakin idza kana zalika, sai dai idan wannan ya kasance, fardudha, kamar yadda ita, ila maniha, zuwa ga inda take da samu aminci. Ai wannan kamar yadda Qur'ani ya karantar, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah summa ablighuhu ma'amana. To shine nan ma, to ina da Aisha kenan? In an ce wanda ya zo yana neman raƙwamcinka, wanda ba musulmi ba, sai ya ce wane ina so in zo garinku, amma an ce garinku an ga wanda ba musulmi ba kaza ake musu, ina son da yarda ka da amincewarka in tai garinku. To Allah ya ce har idan ya zaka kai yarda ya zaka garinku, to zaka ba shi kulawa, kuma in zai tahiya sai ka tahi da shi, sai ka kai shi garin su, sai ka kai shi inda zai samu aminci sai komo. Kadi musuluncin mu, to ina da musulmi dan uwanka? Amma da yanzu babu amintar da juna, makwabci da makwabci babu aminci, har ma kana jin tsoron ka tahiya makwabcin ka shi tuta maka. To ce irin rayuwa ce wannan? Allah ka kare mu. To shine annabi ya ce kamar yadda ita inda amincinta yake. Fa fa'ala radiyallahu anhu ma amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mai yarda Sayyidina Ali, haka ko aikata kamar da annabi ya mai umarni. To sai tambaya, limadha lam yaqtul Aliyun qatalata Uthman? Wanda sun kashe Sayyidina Uthman, dan me Sayyidina Ali bai kashe su ba? A wannan tambaya ce mai muhimmanci, ko ba haka ba? Aha. Mala ya ce Ali radiyallahu anhu, shi wa Sayyidina Ali, Allah ya ƙara mai yarda, kana ya kasance yanzuru, yana yin dubi, nazara maslaha, yana dibin ɓangaren maslaha, wa mafsadatin, da kuma ɓangaren mafsada. Ma'ana kenan shi Sayyidina Ali ɓangare biyu yake dibi. Kun san idan mutum ya kai wata matsaya, kar ka zau wanda da ka so yin abu kai tsaye ka zabura ka zartar, ka tsaya haka yi tsinkan nesa. Abin ga idan ni shi me zai jawo wa? Me zai jawo min? Me zai kasancewa? Wannan ana son mutum ya zan da wannan duba. To Sayyidina Ali ya kasance haka. Yanzu ga shine jagora, shine amirul mu'minina. To shine malai Sayyidina Ali ya kasance yana mai dubi ta ɓangare guda biyu, maslaha da kuma mafsada. Ya ce maslaha, idan an ka aikata abin ga wani riba za a samu, kuma idan an ka aikata kazan ga wace irin hasara za a samu. To wannan abin dibi ne, yalla mun fahimta. Fara'a, shi yasa da ya wannan dubi, fara'a sai ya ga annal maslahata, abin da an maslaha, abin da ya dacewa, maslaha taqdi ta'khir al qisas, maslaha ta hukumta cewa a jinkirta wannan qisasi, kar a ɗauki fansa yanzu. Za mu ga saboda me.
La tarkahu, wa ba ya bari ba ne ya ta yi zero. Fa akhara al-qisasa, sai ga cewa a jinkirta qisasi min ajali zalika, saboda wannan bannar da ake diba ma, a jinkirta shine zama maslaha. Kama fa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam. Da zaka zargi annabi, abin nan, Sayyidina Ali akan wannan jinkiri da ya bai ɗauki mataki ba kai tsaye, sai malai ce ma kamar wanda annabi ya aikata. Mun fahimta ko? Shine ci kama fa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya aikata fi hadisatil ifki, lokacin da an kai kirai, an kai kazafi ga Aisha. Annabi ya so Aisha ya da kowa, amma gata ai mata kazafin cewa ta yi zina. Subhanallah. Dan ka san da ita ta yin rayuwa, duk yanda kake ba mamaki Allah ya jarabe ka da wasu ma kazahi abin da ba shi ba. Amma idan kai hankuri yau da gobe Allah zai wanke ka. Amma kace ka ɗauki mataki da kanka sai ka wahala, kun baka iya tsayar da abin. Ka roki Allah da shi ka maka mahita. Yanzu ga Aisha ya mata kazahi cewa ta yi zina. Wa zalika, wannan kuma annahu takallama fi Aisha ta ba'da nas, sashen mutane da yawa sun ta maguna kan wannan. Wa min ashhari man takallama fi Aisha, mafi shahara wanda sun kai magana na gane zanta Aisha, akwai Hassan bin Thabit, akwai Hamnatu bintu Jahash, akwai Mistaha binu Uthala, abin nan Uthathata. Amma wa kana allazi tawalla kibrahu, wanda ya doki nauyin jibinta, wanda ya jibinci nauyin wannan kazafi, shine Abdullah bin Ubay bin Salul. Fa sa'ida annabi sallallahu alaihi wasallam al-minbara, har sai da kai inda annabi ya taka minbari saboda damuwa ta kai mai damuwa. Kuma abin mamaki malam, kazafin da an kama Aisha ba ta labari, ba ta labari, ba ta san abin da ke faruwa ba. An dai tahi, ta san an tahi gazawa tare da ita, ka san annabi yana yin ƙuri'a, duwar ta ɗauko ƙuri'a ita za ta da ita. To sai Aisha ta ɗauko ƙuri'a da ita za ta yi jihadi. Yanzu to akwai audaj wanda ake saya mata, dan gidan nan na abin nan wanda ake ɗauko mata, ko yanzu kana yau wanda ake aza akan ka huɗu. Wannan lokaci mata ba su nauyi sosai, ma'ana ba ci a gaban ba irin nan ba. Yanzu in ka kin samu baki kan majilka ba shan ƙiba, ba su nauyi mata. Tace tana cikin wannan auda, an tsaya an yada zango, sai buƙatuwa irin na ɗan adam ya same ta, tana son ta kewaye cikin daji, sai ta tahi. To annabi ya ga komowarta, ashe yanzu da ta komo ta shiga cikin auda cikin, ta mance da sarƙa, sai da ta lalaba ashe sarƙa ta faɗo. Ita ko sarƙa ba ta ta bace, ta yadda ta abin nan Asma'u. To yanzu ta koma zuwa ta ɗauko wannan sarƙa, da ta ɗauka koma zuwa ta ɗauko sarƙa, kawai sai ayari ya tashi, an ka ɗauki audash ba tare da ita ba, ana dibin ba san tana ciki ba. Tana zawwa babu ayari yaƙi sun ta yesu. Eh, yanzu ya za ta yi? Dole ta tsaya nan, saboda shine dubara, shine basira. Ko gobe an ka baka ga wuri, kar ka ce ka kama hayya, yanzu in sun ka komo ina za su ganin ka? Ta yawa ka bi hayya da ba ita sun ka bi ba. Sai ta tsaya nan, ta san dai da an zo an ba ganin ta sai an komo. To tana tsayawa, akwai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi kullun idan ayari ya to yana tsaya baya saboda irin abubuwan da za a manta da su ko kuma irin haka. Sai gashi ta yi bawan Allah, yana ganin ta yana gane Aisha ce, saboda wannan lokaci ba a saukar da ayar hijabi ba, ya san ta Aisha ce, ga ta nan kwance, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ta faɗi wannan kalma, sai zaka kwantar da raƙumi. Tana jin inna lillahi, sai ta zabura ta tashi, sai ta haura raƙumi, sai da ya lura cewa alama yanzu ta haura raƙumi, sai ya taho kuma yana jaya da raƙumi, kowai wanta bashi mata magana, yana ta faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ta ayya da zango dama an bincika babu Aisha, ya za a yi an gane su ga sunan tahi. Sai Abdullah bin Ubay bin Salul ya ce ab da mun sani, ta zina ce ta yi zina ta sun kai an ka tawatsa magunguna. Aisha ba ta sani ba. An komo gida sai labari, ka san shi ta na mata lokacin da kun ba salangin ne akwai ba su da wata sun tahi abin nan biyan buƙata, sai ta ce mata amma Allah ya waddan wani, ya ta sheki gashi nan Mustaha, Kana al-Aws wal Khazraj, da Aus da Khazraj, ittafaqu, sun yi ittifaqin ala an yaj'alu Abdullahi bin Ubay bin Salul malikan alaihim. Kaki annabi ya zaka, har suna shawarar cewa shi wannan Abdullahi bin Ubay bin Salul a saya shine jagora Madina. Saboda kun san minahiki dan jena ya ƙure mu minahiki. Duk yaƙoƙin da ake ta yi tsakanin su bai shiga, sai dai ta ba da hankuri. Yesu ta ɗauka ta yi babban mutum, ashe shi ko sannan ake samu matsayi. Sai da yanzu ya samu matsayi ne, ana batun za a naɗa shi da lokacin da annabi ya hijira ai. Sai an kai daidai da annabi ya hijira ya koma ina? Ya koma Madina. To shugaba bi za a yi? Ka zama gan sarki cikin gari. To in ga annabi kuma za a batu. To shi yasa sai da ganin annabi ya zaka shikenan. Ya san da babu zancen kuma wani shugaba tun daga annabi. To kun ji inda shi Abdullah bin Ubay bin Salul tun wannan lokaci ƙiyayyata da annabi. Saboda kenan yana ganin annabi ne hana mai samun mi shugabanci. Kun ga matsala ko? To shi yasa ya kulle ƙiyayya da annabi. To kuma yanzu suna ganin yanzu idan mun ka ƙaurace musu kuma za a gano mu. Ya za a yi? Ya sun ce a mu zamana tare su. Mu riƙa ɗaukar rahoton su muna cutar da su. Kaga haɗa da minahikci. Falahu indahum manzilatun azima. Kaga ashe a wurin su shi Abdullah bin Ubay bin Salul yana da matsayi mai girma. Wa huwa allazi, shine wanda raja'a ya komo bi sulusul jaisi, da ɗaya bisa uku na mayaka fi ma'arakati Uhud, yaƙin Uhud ba mun gani ba. Shi sulusul umma ne, an ce sulusul umma ɗaya bisa uku. Mutanen sun ta yaƙin Uhud mutum 1000 ne ba ‘yan kai, ko a ce 930 da wani abu. To yanzu sai da an kusa kai Uhud ha, sai Abdullah bin Ubay bin Salul, shi wannan munafiki, dama akwai mabiya ne. Ya sun ce ya tsayar da ayari, ya ce musu dan me muke biyan Muhammadu muna yana sa muna kashe junanmu. Dan haka ni kun ga zuwa na babu inda zani. To komo gare sai an samu mabiya ne da sun komo. Ai wannan lokaci na sai sahabbai sun ce ya za mu taimu yaƙi maƙiya ga maƙiyata da mu. Mu tsaya mu yaƙe su mana. Mu karkashe sannan mu tai wajen waɗance ne. Wasu na cewa a dan me za mu yaƙa su? Eh, wasu na cewa dan me za mu yaƙa su? Sai Allah saukar da aya, fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu. Aturiduna an tahdu man adalla Allah? Fama lakum, ya same ku fil munafiqina, cikin sha'anin munafiqai, fi'atayn, kun su gida biyu. Wasu a cewa a bar su, wasu a cewa a kashe su. Wallahu arkasahum bima kasabu. Allah ne ya mayar da su akan kahircin su. Allah baya su. Kai aturiduna an tahdu man adalla, kun iya shirar da wanda Allah ya batar. Wa man yudlillahu falan tajida lahu sabila, wanda Allah ya batar shi baka iya samu mai hanyar shari'a. Allah ya shirar da mu. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam, malati kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam hunaka nan ha taraka jalda Abdullahi bin Ubay bin Salul. Ko ba haka ba? Annabi ho ya ƙyale bulale Abdullahi bin Ubay bin Salul. Limaza? To saboda me? Mu tambayi juna. Ai su wance na da su Mustaha da su duk waɗancan ai musu bulallai. Duk ai musu bulallai na gazafin da sun kai. Kaga Hassan bin Sabit aka mai bulallan shi saboda sun tuba, sun gano kuskuren su. Shi yasa mutum na lahi kuma ya tuba. Shi wannan Hassan bin Sabit mawaki ne, shine mai abin da mawaki zamanin Annabi, wanda Annabi yake tasowa ya karanta wasu baitocin da suke zama kamar suka da maƙiyan Allah. Ka gani? To sun ka tuba daga laihinsu. Ita ma wannan Hamnatu ta tuba an kai mata bulalle. Shi ma wannan Mistaha, shi ko wannan Mistaha tai ga zanwa sayyidina Abubakar ne. Har sayyidina Abubakar ya ce bai ƙara ciyar da shi. Sai Allah ya saukar da aya, a'a. Har dai Allah ya ce wala yafu wala yasfahu. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum? Sai ya ce muna so, sai ya ci gaba da ciyar da shi. To kaga duka su an kai musu bulallai, amma wa hunaka taraka jalda Abdullahi bin Ubay bin Salul. Limaza? Gashi nan annabi ya ƙyale bulale Abdullahi bin Ubay bin Salul saboda mi? Kamar ka tambaya. Malace ne maslaha, saboda maslaha. Saboda yanzu an kan bulale kake gani. Da yin mai bulale da ƙyale shi wahi. Kadiba yanzu an kai batu ne can yanda taro ya abin nan, ya rikici. To kaga mai bulalai abin nan babu maslaha ciki. Izra anna jaldahu, ta yanda annabi ya ga mai bulalai a'zamu, shine mafi girman mafsadatan banna min tarki hiya da abarshi. Ashe ko da abu kana ganin halal ne an halatta maka, in kana ganin zai jawo maka illa, me ya kamata ka yi? Sai ka bar shi. Shi yasa fitintunu da kuke ganin suna yawa cikin al'umma, akwai abubuwan da wani zai ƙyale, wasu za su ƙyale, sai a zama zaman lahiya. Amma in kan nunna kai sai ka yi yanda kake so, kuma matsala ba ta karewa.
Musamman da wanda ake ganin masu daraja, shugabanni ko masu kuɗi ko malamai, ko ba haka ba? In abin da kun ka auna kun ga abin ga idan mun kai zai kawo ɓanna, zai kawo ɓaraka cikin tahiyyar mu, to a bar shi a sha yayi alkhairi. Saboda yanda za a fassara ku. Allah ka kare mu. To kaga sai annabi ya ga lalle bari ya mai bulalai, ya mai bulalai shine mafi girma fiye da a bar shi. Wa kadhalika to Ali radiyallahu anhu, haka ma shi ma Sayyidina Ali ra'a ya ga ta'khir al-qisas, a jinkirta yin qisasi, aqall fit abin nan, aqall abin nan mafsadatan, shine kadannin banna min ta'jilihi fiye da a gaggauta shi. In ba a yi ba, banna ce kaɗan ne bisa da a gaggauta yi ne. In an gaggauta an kai kisasin nan, to kun banna ce mai yawa. Da banna kaɗan da mai yawa shi kuma kaga kaɗan da tahi. La'anna aliyan, saboda kuma ya ce shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu la yastadi, wannan lokaci baya samun ikon ay ya qatula, ya kashe qatalata Usman, wanda sun kashe Sayyidina Usman asalan gaba ɗaya, a ce yana da iko ya kashe su, bai da wannan iko. Saboda mi? La'annahum, saboda suna sun kashe Sayyidina Usman, ghairu ma'rufina bi ayunihim, su da idanunsu Sayyidina Ali ba su san su ba, haƙiƙanin sanin su dawa dawa ne, an san adadin su, kaga ba a sani ba. Wa in kana, koda ko ya kasance hunaka ru'usun lil fitna, koda ya kasance nan ga shugabanni na fitina an san su, walahum qaba'ilun tudafi'u anhum, to suna da kuma kabilolin da suke tun masu kama musu, masu kare su. Wal amnu ghairu mustatibbun, kuma wannan lokaci aminci bai tabbatu ba. Hawan Sayyidina Ali ne ba a samu aminci ba. Abana bi kuma la ya ce wa ma zalat al fitnatu qa'ima, kun fitina har wannan lokaci ba ta kasance tana tsaye, ba ta kwanta ba. Wa man yaqulu innahum lay yaqtuluna Ali radiyallahu anhu, wa zai faɗa cewa wannan lokaci ba za su kashe Sayyidina Ali ba? In ya ce zai ɗauki mataki kai tsaye wannan lokaci, suna bari ne? Ba za su bar shi ba. Wa qarqataluhu ba'da zalika, wanda ma gashi sun kashe shi bayan wannan, ai su ne sun kashe shi bayan wannan kuma. Malai ce walidhalika, kuma saboda wannan, lamma wasalat al khilafatu ila Muawiya, ai su Muawiya su ne sun tassa hankali na cewa ayi mi, dole sai an ɗauki mataki ko a kashe waɗanda wannan sun kai mi, wannan sun kashe Sayyidina Uthman. To malai ya ce walidhalika, saboda wannan, lamma wasalat al khilafa, lokacin da khalifanci ya kai ila Muawiya, zuwa ga Muawiya, lam yaqtul qatalata Usman aidan, shi ma bai kashe wanda sun kashe Sayyidina Usman ba. Limaza? Saboda mi? Daga mai saboda mi? Ka san kamar bayanin mu da ya gabata, satin da ya gabata, in kana ƙasa sai ka ganin shugaban ka yana da rauni, sai ka hauna sai gano ashe a gaida bishiya, ko ba haka ba? Cikin komi fa, in yanzu an ce ma ga shugaba, kai kana ƙasa, ganin kai shugaban da bai da ƙoƙari, kai kaza kaza, sai ka hau ne sai ka san da awo ashe wasu abubuwa ana barin su ne saboda maslaha. Amma in baka kai wannan matsayi ba, ganin ka kai raunin imani ne, kaza kaza kaza, ko akwai abubuwan da in kana ƙasa baka hange. Shi yasa Bahaushe ke cewa abin da babba ya hango, yaro bai hango shi. To haka abin da wanda yake sama mai abin nan ma'aikanci ya hango, kai da aka baka lura da shi. Wani abu shi na ɓoyuwa gare ka. To shine mala ya ce haka ma lokacin da Muawiya ya hau bai kashe su ba. Lam yaqtul qatalata Usman aidan, shi ma bai kashe ba wanda sun kashe Sayyidina Usman, shi ma limaza? Saboda me? Li'annahu, saboda shi yanzu shi wa kenan? Muawiya sara yara, ya kasance shi ma yanzu yana ganin ma kana yarahu aliyan, abin da Sayyidina Ali yake gani. Yalla mun fahimta, abin da Sayyidina Ali yake gani yanzu ya kasance shi ma yana gani ne. Saboda malai ce kana aliyun, aliyun da yake shugabanci ya kasance yarahu, yana ganin waƙi, yana ganin abin gashi abke, yana ganin abin ga da an shiga inda zai kasance, ko ba haka ba? To shi ko Muawiya kana yarahu nazariyan, yana ganin abin ko yana kasancewa kamar nazariyan, shi da tunanin shi ne, da tunani ne na shi, tunani ne yake saya, shi ko wancan waƙiya ne yana ganin abke ne. Yalla mun fahimta. Yace falamma alatul khilafatu ilaihi, ai shi yasa lokacin da jagoranci koma gare shi, ra'ahu waqi'an, shi ma sai gane abki, yana ganin abin ga an ɗauki matakin kashe waɗance ne kuma wata fitina ce, amma a bi su a hankali a ta karewa da su. Na'am, mala ya ce eh, Mu'awiyatu arsala man qatala ba'dahum. Mu'awiya ya tura a kashe sashi daga cikin su. Sashe ho ba duka ba. Walakin sai dai baqiya akharuna, sashi sun su wanzu ila zamanin Hajjaj. Har zamanin goga. Kashi Hajjaj bin Yusuf. Su maluma sun ce shi Hajjaj bin Yusuf ba za ka ce mai abin nan ba, ba za ka ce mai musulmi abin nan kahiri ba. Kuma ba za ka ce mai abin nan ba, za ka yi mai addu'a saboda ɓannar da ya aikata malam tana da yawa. Kuma wani ɓangarori sai ga ya aikata alheri. In ka diba wani ɓangare kuma ya yi abubuwa, ya mulki ne na kama karya ne. Duk wanda ake ganin malami mai ƙoƙari mai zafi da ya saba ra'ayi ne ya kashe shi. Shari ne alheri ne yawa. Kan masu mulkin kama karya ne, musulmi ne amma da ya ga malamin da ya saba ra'ayi ne yana magana kan kaza kan kaza ya ce a kawo shi. To da an ce wani ya ta ja Hajjaji bai komo. A shikenan. In ba Hassan al-Basri ba. Hassan al-Basri da an ka ce Hajjaji na kiran ka ce Hajjaji wa ta yi. Hajjaji mai kashewa yana gani ne, yana ganin Hassan al-Basri sai ya rikice. Ya bashi ko shi da zamna. Ko da an ji mace da Allah ku kai malam gida. Ba kashewa. Ya ce a kashe gida. Ka gani. Ka san ƙwarshi ne wanda ka gane ko kana da niyyar kai kaza da ka gane sai ka rikici. Da shi ne. To har shi wanda mun gani Marwan bin Hakam akwai masu sayya su irin haka. Wasu daga cikin malumma. Sai dai wallahu alam. To ya ce malam ya ce kaga sashen su wanzu har zamanin Hajjaj fi khilafati Abdul Malik bin Marwan, a cikin halifancin Abdul Malik dan Marwan, hatta qutila akhirum, sai da kashe na ƙarshe. To zamanin shi ne an kashe su gaba ɗaya. Sai gaba ta ƙarshe guntuwa gata. Malam ya ce al-muhim, abin da za mu gano wa mafi muhimmanci cikin wannan zance, anna Ali radiyallahu anhu, musani Sayyidina Ali Allah ya ƙara mai yarda, ma kana yastati'u ay yaqtulahum, bai samu iko na bai da wannan dama wannan lokaci na ce na ya ce ya kashe su. Kuma laysa ajazan, ba wai dan saboda kasawa ta ba, saboda wannan dama ba ta samu ne gare shi ba, ba wai dan saboda tsoro ba, walakin sai dai khawfan alal umma, sai dai saboda jin tsoro abin da zai zo ma al'umma. Mun fahimta akwai abubuwan da koda kana da damar ka aikata shi, jarumtaka tana iya baka damar ka aikata, to ka dibi abin da zai zama maslaha ga al'umma. Yalla mun fahimta. Shi yasa kullum mai imani kullum ba wai kai ne yake dibi, al'umma yake dibi. Ba wai kai mai gyaran ka ba, abin da ke zuwa gyara al'umma musulmi da kuma musuluncin ka. Insha Allah ne kamata mu dakanta, sai mu tashi ma'arikatu Siffina. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayinsa. Ya Allah bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakani ka Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun ka riga mu Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta mu koman mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.